Lionel Messi ya kafa tarihi a ƙwallon ƙafa ta ƙasa da ƙasa ta hanyar zama ɗaya daga cikin waɗanda suka fi bayar da assist a duniya. Ya bayar da assist guda 58, wanda yake nuna irin rawar da yake takawa wajen taimakawa 'yan wasansa a ƙungiyar. Gigi Buffon, tsohon shahararren mai tsaron raga na Italiya, ya bayyana ra'ayinsa a kan Neymar, yana mai cewa Neymar ya cancanci samun kyautar Ballon d'Or har sau biyar saboda basirarsa da yadda ya taka rawar gani a harkar ƙwallon ƙafa. Rodri, ɗan wasan Manchester City, zai karɓi kyautar Ballon d'Or wanda ake bayarwa ga mafi kyawun ɗan wasan ƙwallon ƙafa a duniya. Za a gabatar masa da wannan kyautar a gaban magoya bayan Manchester City a filin wasa na Etihad kafin fara wasansu da Tottenham a ranar Asabar da rana. Pep Guardiola ya tsawaita kwantiraginsa da Manchester City har zuwa ƙarshen shekara ta 2026. Wannan yarjejeniya ta nuna cewa ƙungiyar tana da cikakken gamsuwa da jagorancin Guardiola, wanda ya kawo wa Manchester City nasarori masu yawa, ciki har da lashe Champions League da gasar Premier League sau da dama. Inter Miami, ƙungiyar da Lionel Messi ke buga wasa, sun yanke shawarar rabuwa da kocinsu, wato Gerardo Tata Martino. Wannan na iya kasancewa ne sakamakon rashin biyan buƙatu ko nasarori da ake tsammani daga ƙungiyar. Tata Martino ya kasance koci mai daraja wanda ya jagoranci ƙungiyoyi da dama a duniya, ciki har da ƙasashen Argentina da Mexico.